A zaman da suka gudanar a Abuja, gwamnoni sun yi gyare-gyare ga ƙudurin harajin na Shugaba Tinubu, musamman ɓangaren rabon harajin cinikayya na VAT, wanda shi ne fi jawo cece-kuce. Ga dai jadawalin shawarwarin da gwamnonin suka yanke kan garambawul ɗin dokar. Shawara ta farko ita ce kashi 50 cikin 100 za a raba daidai wa daida tsakanin dukkan jihohi. Sai shawara ta biyu, kashi 30 cikin 100 za a raba gwargwadon gudunmawar da kowace jiha ta bayar. Sai shawara ta uku, kashi 20 cikin 100 za a raba gwargwadon yawan al'ummar kowace jiha. Gwamnonin Najeriya sun amince da sabuwar dokar haraji bayan sun yi mata sauye-sauye. Gwamnonin Najeriya sun fitar da sabon tsari na rabon haraji a ƙasar bayan wata ganawa da suka yi da kwamitin da aka kafa domin yin nazari kan ƙudurin sabuwar dokar harajin ta Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ne ya gabatar wa Majalisar Dokokin Tarayyar ƙasar ƙudurin yin gyaran fuska ga dokar harajin, lamarin da ya haifar da zazzafan muhawara da raba kawunan shugabanni a ƙasar. Batun ya kai ga cewa Shugaba Tinubu da Majalisar Ƙasa sun jingine batun muhawara da amincewa da dokar har sai bayan an sake yin nazari a kanta. A zaman da suka gudanar a Abuja, gwamnoni sun yi gyare-gyare ga ƙudurin harajin na Shugaba Tinubu, musamman ɓangaren rabon harajin cinikayya na VAT, wanda shi ne fi jawo cece-kuce. Ga dai jadawalin shawarwarin da gwamnonin suka yanke kan garambawul ɗin dokar. Shawara ta farko ita ce kashi 50 cikin 100 za a raba daidai wa daida tsakanin dukkan jihohi. Sai shawara ta biyu, kashi 30 cikin 100 za a raba gwargwadon gudunmawar da kowace jiha ta bayar. Sai shawara ta uku, kashi 20 cikin 100 za a raba gwargwadon yawan al'ummar kowace jiha. Sanarwar bayan taron da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta fitar, wadda ta samu sa hannun shugabanta kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak, ta kuma ce ba ta goyon bayan ƙarin harajin VAT a wannan lokaci. Sannan kuma ta bayar da shawarar cire sashen sabon ƙudurin dokar da ya shata lokacin dakatar da warewa gidauniyar tallafawa manyan makarantu da takwarorinta da sabuwar dokar ta ambato kuɗi. Mambobin wannan ƙungiya sun amince cewa kada a yi ƙari a harajin VAT ko rage harajin kamfanoni na CIT a wannan lokaci domin tabbatar da daidaiton tattalin arziki, in ji gwamnonin. A cewar sanarwar gwamnonin, muna bayar da shawara kada a sanya wani ɓangare a dokar da zai iyakance kuɗaɗen tafiyar da lamura da aka warewa TETFund da NASENI da kuma NITDA. A ƙarshe sanarwar ta ce tana goyon bayan cewa a yanzu majalisar ƙasa za ta iya ci gaba da muhawara kan dokar domin samun amincewa. To ko menene bambancin ƙudurin da Tinubu ya gabatar da matsayar gwamnonin? Ga amsar kamar haka. Shawarar da gwamnoni suka cimma na nuna cewa sun rage yawan kuɗin harajin VAT da za a raba tsakanin jihohi bisa la'akari da gudunmawar da kowace jiha ta bayar wurin tara haraji. Tun farko sabon tsarin harajin VAT da ke ƙunshe a ƙudurin yin gyaran dokar harajin da Shugaba Tinubu ya gabatarwa majalisar ƙasa ya buƙaci a ware kashi 60 cikin 100 ne domin rabawa gwargwadon gudunmawar da kowace jiha ta bayar, wanda hakan ya ninka har sau biyu akan asalin tsarin da ake amfani da shi na kashi 20 cikin 100. Shawarar da gwamnoni suka yanke na nuna cewa an ƙara kashi 10 ne cikin 100 akan tsarin da ake amfani da shi a yanzu, yayin da aka zabtare kashi 30 cikin 100 daga abin da sabon tsarin da Shugaba Tinubu ya gabatar wa majalisa. To Allah ya kyauta, rahoton kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.